Kimanin almajirai 34,000 dai ne hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara ta yi wa rijista a bara a wasu ƙananan hukumomi takwas na jihar nan don shiga cikin shirin nan na bada ilimi mai inganci ga kowa da kowa, wato BESDA. A karon farko dai hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara ta shirya taron wanke ƙwaƙwalwa ga malaman allo daga cibiyoyi daban-daban da ake aiwatar da wannan shiri da manufar ƙara ilmantar da su gudunmuwar da ya kamata su bayar don samun nasarar wannan gagarumin aiki. Da take kaddamar da soma wannan taro a nan Gusau, kwamishinar ilimi ta jihar Zamfara Hajiya Zainab Lawal Gumi ta jaddada muhimmancin wannan shiri da kuma ƙudurin gwamnatin jiha na ci gaba da yin iyayenta don ganin wannan shiri ya samu gagarumin nasara da ɓangaren aiwatar da shi kamar yadda aka tsara.
Za su yi muku bayani akan yadda za ku ajiye tsare-tsare da bayanai na yaran da suke ɗaukar karatu a wurarenku da kuma tsaftace muhalli, kamar yadda ita Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ilimi ta bayar, wanda mu ma ba za a ba mu baya ba, insha Allahu za ku yi kamar yadda ya kamata.
Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Aliyu Maradun, wanda ya tsokaci game da alfanun wannan tsari da kuma nasarorin da ya samu kawo yanzu, ya yi godiya ga malaman makarantun allon bisa karɓar wannan tsari da suka yi da hannu biyu, tare fatar za su ci gaba da bada dukkanin goyon baya da haɗin kan da ake buƙata har a kai ga gaci.
Game da wannan tsari na BESDA, a kudade na nan an tanada, kuma za mu ci gaba da ayyuka. Akwai a duba da la'akari da wasu makarantun ne sun cika, za ka isko yara sun tuke kwanan gaske. Akwai shirin da muke da shi na gina muku azuzuwa ga waɗanda suke iya ba mu fili.
Jami'ar kula da aiwatar da shirin na BESDA a jihar Zamfara, Hajiya Maryam Yahaya Shantali, ta ce Bankin Duniya na alfahari da irin nasarorin da shirin ya samu kawo yanzu a jihar nan, abinda ta danganta ga irin haɗin kan da gwamna Bello Muhammad ke bayarwa ga samun nasarar aiwatar da shi kamar yadda aka tsara. An gudanar da kasidu daban-daban a wajen taron, musamman kan nauyin da ya rataya ga wayan malaman makarantun allon ɓangaren gudanarwa, adana bayanai, ba da agajin farko ga almajiran da suka kamu da rashin lafiya a cibiyoyinsu daban-daban da dai sauransu.
Gaskiya mun karɓi wannan shiri hannu bibbiyu tare da murna da farin ciki, saboda daga farko mutane sun yi ta ba mu tsoro da ganin shawarwari cewa wani abu ne ya zo na zamani don a raba mu da karatu, amma dai duk muka ture wannan, muka ce a abu mai yadda ba sai mun gwada, don abu baka yanke mai hukunci baka san shi ba.
Mun samu alfanu da dama. Akwai wanda zai zo bai buƙatar boko din, bai san komai ba cikin boko, amma halin yanzu an yaye ɗalibai waɗanda za su iya karantawa da Hausa kuma su rubuta da Hausa lahiya lau, hatta da wani abu na Turanci suna ɗan kankama.
An dai shata za a kwashe yini 4 ana aiwatar da wannan taro. Jamilu Ibrahim Gusau.